Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. A yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Hakimi ya sake jinjina tsantsar fitsara da rashin kunya irin ta Sadiq. Duk da yana ganin idonsa, amma ko a jikinsa bai ji ko ɗarba balle ya cika Nana da yake zagi. Inna kam riƙe aɓatai tana kallon ikon Allah. Sannan a hankali Hakimi ya tako zuwa inda suke tsaye, cire hannun Sadiq a cikin na Nana. Sannan ya ce, "Kai yanzu ka rasa da wa za ka yi faɗa sai da ƙanwarka? Kai ba abun kunya ba ne wannan a gare ka? Allah ya rufe asiri wannan ta zama ƙanwata, ni ba ƙanwata ba ce ba. To mecece ita a gurinka?" Hakimi ya maganar yana kallon ƙwayar idon Sadiq. Sadiq ya sunkuyar da kai saboda tsananin kwarjinin da dattijon ya masa. "Ni dai a ja mata kunne ta daina shiga sabgata, in ba haka ba wallahi sai na ji mata ciwo." "A'a, kashe ni za ka yi, ba ci min ciwo ba." Inna ta ce, "Don ubanki ki biye masa ya miki illa, uwar marasa kunya." Nana ta tura baki ta ce, "Dama ai ya ce ya tsane ni, sai ya kashe ni ya huta kawai, kowa ma ya huta." "Eh, na tsane ki ɗin," ya maimaita, jijiyoyin kansa suna miƙewa alamar ya a zuciye yake kawai. Hakimi ya kama hannun Sadiq suka fita waje daga gidan. Suna fita Inna ta dirawa Nana da faɗa, "Ki ci gaba da masa rashin kunya, idan ya miki illa ke kika jiyo, kuma wallahi kika kuma bari ya taɓa jikinki sai na miki dukan tsiya, yar banza, sha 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 kawai." "Inna fa shine fa kawai ba ina zaune fa ya zo ya riƙe ni." "Zaki mun shiru ko sai na zo na tura kanki a cikin murhun nan da yake cin wuta?" Inna ta yi Nana ta yi shiru tana tura baki. Wani ɗaki Hakimi ya kai Sadiq, ya sa Sadiq ɗin ya zauna yana ta huci, ya kalli Sadiq ya ce, "Me yasa baka da kunya ne kai? Ka sa ƙanwarka ta raina ka, kuma a gabanmu babu ko ido, babu duba darajar mu, babu duba darajar shekarunmu. Karfa idonka tana faɗa kana faɗa. Idan ita ƙaramar yarinya ce, Sadiq kai ƙaramin yaro ne?" Hakimi ya maganar yana monitoring moves ɗin Sadiq. Sadiq ya ƙi magana, ya sunkuyar da kai yana huci. Ya ce, "Shikenan, ka zauna a nan, ka baro musu cikin gidan. Ka daina ganinta kana jin haushinta. Idan ka huce, zaɓi ya rage naka, ko ka zauna a nan ko kuma ka koma ciki. Amma kai baka san a cikin horon da na yi niyyar yi maka wani ƙasur gumin ƙauye na so in kai ajiyarka ba, amma ta dage ta dinga bani haƙuri, ita a rayuwarta ba ta son ta ga rayuwar wani ta ƙuntata. Sannan abin da nake son in ja hankalinka a kai, duk abin da mutum zai maka ka daina cewa ka tsani mutum, musamman a gaban makusantansa. Idan ba haka ba, wata rana za ka ja ma kanka abin da za ka yi nadama." Sadiq ko gezau har Hakimi ya gama nasiharsa ya baro shi a ɗakin. Baban Lili da sassafe ya dira don an sanar masa Lilinsa ba ta da lafiya har da ƙarin jini. Dogo ne sosai irin mutanen da ake kira giant a turanci, baƙi ne ga idanunsa jawur kamar gauta, alamun girma sun bayyana a tare da shi. Don lokacin ritaya ɗinsa ya kusa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san kaga gwarzon namiji wanda yake cike da kwarjini. Yana zaune a bakin gadon da Lili ke kwance, ya riƙe ɗan ƙaramin hannunta a cikin nasa. Hannu ɗaya yana shafa kanta da shi ya ce, "Sannu mamana, ya jikin naki?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, na warke fa. Ai ni so nake ya sallame ni mu koma gida. I'm so tired wallahi, na gaji da zama asibiti na." "Oh sorry my dear. Amma idan ya kamata a sallame ki ai za su sallame ki. Har yanzu jikin naki babu ƙwari ne." Lili ta ce, "Daddy, na gaji ne kawai." Ya ce, "Okay, shikenan. Bari likitan ya zo sai mu masa magana a sallame mu." Ana haka sai ga likita ya shigo, hannunsa ɗauke da fayil ɗinta yana dubawa. Baba Lili ya ce, "Yawwa doctor, dama neman ka nake yi." Doctor ya murmushi ya ce, "Ai ga ni na zo, ranka ya daɗe." "Doctor, jaririya ta fa ta ce ta gaji da zaman asibitin nan. Ina ga kawai ai discharging ɗinmu zai fi ko?" Doctor ya murmushi ya ce, "Wannan katuwar budurwa ce jaririya ranka ya daɗe?" "Jaririya ce mana. Aka ban zani tsaf zan goye a bata. Dududu fa bata fi 15 years ba. Ai kaga kuwa jaririya ce." Doctor ya murmushi ya ce, "In ba za ka damu ba yallaɓai, ina son ganin ka a ofis ɗina." Baban Lili ya ce, "Babu damuwa, mu je." Gaban Lili mummunar faɗuwa saboda fargabar kar likitan ya bankaɗo mata sirrin da ta daɗe tana ɓoyewa ya fesa babanta. Ai take wasu irin hawayen tsoro suka cika tsakiyar ƙwayar idonta suka fara zubowa. Wayar ta ce ta ɗaururi ta duba ta ga Sanazir ne. A fusace ta ɗaga wayar ta ce, "Wai meye ne? Ban gane meye ba. Ina ta kiran ki ba kya ɗagawa. Ashe kina asibiti har da ƙarin jini shine baki gaya min ba."
Tabbas ina asibiti har da ƙarin jini. Babana ya dawo, likita ya gayyace shi ofishinsa. Don haka ka shirya, komai zai iya faruwa. Ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Jikinsa Nazir ne ya ɗaurawa jin abin da Lili ta faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu menene abin yi? Ni ma ban sani ba, sai dai kawai mu yi ta addu'a. Ni kaina nawa hankalin a tashe yake wallahi. Doctor kuwa suna zuwa ofis ɗin Daddy Lili, ya nemi guri ya zauna, ya kalli baban Lili ya ce, "Yallaɓai, ba yau na fara duba iyalanka ba, mun daɗe tare muna wannan al'amura, na kula da rashin lafiyar iyalinka." Daddy ya ce, "Haka ne, ina jin ka likita." "To, su dai 'ya'ya amana ce a hannunmu mu iyaye. Iya binciken da muka yi ba mu gano abin da ya dalilin rasa jinin Fatima haka ba. Sai dai shawarar da zan baku shine a saka ido sosai a kanta. A kula da abincinta, sannan a kula da dukkan motsinta da abubuwan da take yi." Daddy bai kawo komai a ransa bai ce, "Dan dai wannan ba komai ba ne ba, insha Allahu za a kula, tunda ta samu sauƙi jikin nata har ta fara complain a sallame ta, ai kaga alama ce ta ji sauƙi sosai, kuma insha Allah za mu saka ido akan ta." Doctor ya ce, "Babu komai, zan sallame ta insha Allah." Daddy ya ce, "To shikenan, na gama clearing bills din namu ko?" "Eh, tun ranar da aka kawo ta ai an biya komai, sai dai fatan Allah ya kara mata lafiya." Daddy ya ce, "Amin, godiya nake doctor." Suka yi sallama da juna, sannan suka yi musabaha, sannan doctor ya koma ɗakin da Lili ke kwance. Ya tarar da ita a zaune ta yi zuru-zuru kamar mara gaskiya. Daddy ya ce, "Baby na, ya dai?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Na yi magana da doctor, yanzu zai zo ya sallame ki mu tafi gida. Zan kira mamanki, ba sai ta dawo asibitin ba, mu tafiya zamu." Lili ta yi murmushi. "Amma Daddy, me ya ce maka?" "Ina ruwanki da abin da ya ce mu? Bari ya zo ya sallame ki mu tafi gida." Duk da bai gaya mata abin da likitan ya gaya masa ba, amma ta samu sassauci don ta san da an gano abin da ya same ta da tabbas zuwa yanzu kashinta ya gama bushewa. Washe gari bayan an sallami Lili, yan ajinsu suka dinga zuwa duba ta, kowa yana mamakin yadda ya same ta har ta kai ta ga ƙarin jini. Ga fuskar da duk ta yi wani irin ja ta kukumbura. Kasancewar yau Juma'a, Sunusi ya ci ƙarfin aikin da yake a kan Sadiq da Farhan. Kasancewar aikin ba kaɗan ba ne, bayan an sauko daga sallar Juma'a zuwa la'asar ya sa wani yadinsa ruwan ƙasa ya tafi zance gurin Farhan. Farhan kuwa tana ɗaki tana lissafin yadda kwanaki suka ja, amma babu ɗuriyar Sadiq, bata san halin kuma da yake ciki ba. Dama ya gaya mata wayarsa babu caji. Cousin ɗinta ne mai suna Huzaifa ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinta da Farhan ke ciki. "Waye?" ta faɗa cikin sassanyen muryarta. "Farhan, kin yi baƙo." "Waye baƙon?" Huzaifa ya ce, "Wannan almajirin ne, wai yana sallama da ke. Dan ya raina min hankali ma wai ni yake aika." Tsaki Farhan ta yi, ta yi shiru ta ki motsawa. Umma ce ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Huzaifa, kar ka sake ce masa almajiri. Ai ka san sunansa kuma ka san shi zai aure yar uwarka, amma shine da rashin kunya kake kiransa almajiri. Ai idan ya ji ba zai ji daɗi ba. Umma, dan girman Allah ku samu mutum nagari ku aura wa Farhan. Wallahi ba su dace da wannan Sunusin ba ko kaɗan. Haba mana dan Allah. Ya je ƙauyensu ya nemi daidai da shi mana. Sai wannan masha Allahn yarinya, ga ilimi ga addini ga ilimin zamani ga na boko, za ku ɗauka ku haɗa ta da wannan mutumin. Kai Huzaifa, ni kake yi wa haka? Shikenan dan mutum bai da ilimin zamani sai ku dinga masa kallon banza ko? Wace ce ita da ba za ta aure shi ba? Masu ilimin boko nawa ne suka yi aure suka wahalar da matan? Wannan da iliminsa da sana'arsa, amma ka dinga kuce shi. Kul, kar ka kuskura in sake jin makamanciyar wannan maganar daga bakinka. Wannan maganar ke kuma kika fito kika ji kika bar shi a waje. Sai ki tashi ki shirya ki je inda yake, ko kin tsaya kin tsaye da ido kina kallon mu?" Farhan da sako hijabi ta fito, sai dai idan har idan Huzaifa daidai ya gano masa kuka Farhan take yi. Gaba ɗaya sai ji tausayin yarinya ya kama shi. Wannan wace irin rayuwa ce haka? A ce ba za a ba wa mutum abin, ba za a ba mutum zaɓin wanda zai rayu da shi ba, sai dai a zaɓa masa a haka ma wannan kidahumin. Hakan ba haramun ba ne ba, amma babu tabbacin an tuntuɓi Farhan an ji ta bakinta akan mutumin nan. Kawai ake so a ƙaƙaba mata shi. Wannan rashin adalci ne, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Farhan ta fita jiki a sanyaye, tana zuwa ta tsaya ta sauke kanta ƙasa take kallonsa. Ya ce, "Babu ko gaisuwa 'yan mata?" Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da kallon guri guda. "Ki juyo mana in kalli wannan kyakkyawar fuskar tawa mana." Wani banzan kallo ta watsa masa. Tana ji a ranta wannan kalaman daga bakin Sadiq suka dace su fito, ba daga bakin Sunusi Kidahumi ba. "Lokacin yayi da ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki tsaya mu fuskanci juna ni da ke. Duk wannan haɗe ran da kike yi ba zai canza komai ba fa Farhan." Hawaye na zuwa daga idanunta ta ce, "Wai dan Allah me kake so da ni ne? Me nai maka haka?" "Ban fahimci me kike nufi ba malama. Me ya dalilin da yasa ka je neman aure na gurin iyayena ba tare da ka nemi amincewa ta ba?"
Kai haka ake neman aure a garin ku? Saboda haka shari'a ta ce a yi, ina neman izinin su ne kafin in zo gurin ki. Amma ko da shari'a ta ce a yi hakan, ka san ba zan iya wa iyayena musu ba ai ko? Kuma ba ni da niyyar wulaƙanta ka, amma zan gaya maka gaskiya, wallahi Sunusi ka shiga haƙƙina. Baka kyauta wa rayuwata kuma sannan baka kyauta min ba. Murmushi ya ce, Allah ko? Ai kuwa sai dai ki yadda zaki, ko ki haƙura ko kar ki haƙura, mahaifinki ya riga ya bani ki. Dan haka gara ma ki haƙura a yi ta daɗin rai. Idan ma saboda wannan ɗan yaron kike min wulaƙanci, gara tun wuri ki cire shi daga ranki. Idan ma baki cire shi ba, ni zan cire ki daga ransa. Ba za ka iya raba soyayya ta da Sadiq ba saboda haɗin Allah ce, shi kaɗai zai iya warware ta. Idan kuma ka nace sai ka aure ni, sai kuma ka raba ni da shi ka aure ni, ba zan hana ka ba, ni kuma zan bar ka da Allah ya yi maka hukunci daidai da abin da ka aikata mana a ranar gobe kiyama. Wannan kuma iyayenki za ki samu ki gaya wa ba ni ba. Wani irin malolin takaici ne ya tokare wuyan Farhan a zuciyarta, don ba ta ƙaunar duk wani dalili da zai sa a ci mutuncin iyayenta. Jiya ce ta shiga gida, ta samu soro, ta zauna ta saka kuka. Huzaifa ne ya zo zai tafi, ya ga Farhan a durƙushe tana kuka. Cikin tsananin tausayinta Huzaifa ya ce, Farhan lafiya kuwa? Wani abun ya yi miki? Cikin hanzari ta ɗago don bata san Huzaifa ya zo gurin ba. Ta yi saurin goge hawayenta ta ce, ba komai fa. Har za ka tafi? Huzaifa cikin damuwa ya ce, haba Farhan, duk da babu wata tazarar shekaru a tsakaninmu ni da ke, amma ni ba wanda za ki ɓoye wa damuwarki ba ne ba. Kawai ta kuma fashewa da kuka. Ki yi haƙuri Farhan, na san ba kya son Sunusi ko? Farhan ta jinjina masa kai da sauri, ya ce ki yi haƙuri, wallahi ni kaina bana ƙaunar wannan Sunusin, amma dan Allah ki daina kuka, insha Allah ba mai miki auren dole, dan san ba ku dace da shi ba, ni kaina shaida ne, amma ki daina kukan nan, ya isa haka, kin ji ko? Ta share hawayen ta ce, insha Allah na daina kukan, na gode sosai Huzaifa, ka gaida gida. Sunusi kuwa har ya bar ƙofar gidan ya haɗu da abban Farhan yana dawowa gida. Yana ganin abban Farhan ya zube har ƙasa ya gaishe shi. Abba ya ce, a'a, alagan ma kwana biyu ka ɓuya. Sanusi ya ce, wallahi Abba, ina nan yanzu ma daga gidan nake ai. A to masha Allahu. Ka je gurin Farhan ɗin kenan ko? Eh wallahi na je. Yayi maganar yana ɗan so sakiya alamar da magana. Abba ya ce, ya dai ko akwai wata matsala ne? Eh to Abba, kusan akwai ɗin kenan. Zan ce, subhanallah, me matsala to? Eh to Abba, ita Farhan ɗin ce na kasa gane kanta ga baki ɗaya wallahi. Da farko dai ta amince tana sona. To kuma kwatsam sai na ga wani ya kawo ta gida a mota. Na yi mata magana amma na ga kamar hankalinta ya fi karkata akan shi wancan ɗin mai hannu da shuni. Kuma ma dai yaro ne ƙarami, shine na ce don Allah Abba a yi min rai tunda an riga an bani ita ta daina kula wancan ɗin. Ina jin hakan shine zai fi zama maslaha ko? Dan jim Abba yayi dan gabaki ɗaya jikinsa ya yi sanyi sosai da jin maganar da Sunusi ya faɗa. Farhan bata taɓa nuna masa ba ta son Sunusi ba, ko akwai wanda take so ba, amma babban abin da ya fi ɗaga masa hankali bai wuce zancen wani na kawo ta a mota ba. Abba ya ajiyar zuciya ce, shikenan ba komai, ka kwantar da hankalinka, zan je in shawarta da mahaifiyarta, zan ga abin da ya dace a yi a kai insha Allahu. Ba komai Abba, sannan dan Allah kar a yi mata faɗa, ba na son ranta ya ɓaci, a dai nemi wata mafitar daban dan Allah. Abba ya murmushi ya ce shikenan, kar ka damu. Ya juya jiki a sanye ya nufi gida. Huzaifa kuwa da ya fito zai tafi ya hangi Abba da Sunusi a wajen ƙarshen layi. Sunusi ya gurfana yana magana. Haka nan jikinsa ya bashi wani abin Sunusin ke kullawa. Sunusi kuwa yana ganin Abba ya wuce ya kwafa ya ce, ai na ga alamar kan aikin nan naki ya kammala, sai ina yi ina zagayowa ta bayan gida, in ba haka ba yarinyar nan za ta bani matsala wallahi. Abba haka ya shiga gida jikinsa matuƙar sanyaye, dan bai taɓa tunanin faruwar haka daga Farhan ɗinsa ba. Ya yarda da yarsa matuƙar yadda. Umma daga yanayinsa ta gane akwai matsala, amma duk yadda ta yi tambaye shi lafiya kin gaya mata yi, dan bai san ta inda zai fara kora mata bayani ba. Gashi ta fi shi girmama abu irin wannan musamman akan Farhan. Sanaziri yana nan hankali ya kasa kwanciya saboda fargabar abin da zai taso. Gashi ta daina ɗaga wayarsa balle ya samu information. A makarantar su Hasina suka yi zancen sun je sun duba Lili, ta rame sosai saboda rashin lafiyar da ta yi. Sanaziri sa aka kira masa Yasmin ya tambaye ta ya jikin Lila, ta ce jikin da sauƙi amma har ƙarin jini aka yi mata. Amma da jikin nata da sauƙi. Ya ce to shikenan.
Je ki abinki. Bayan tafiyar Yasmin ya kuma ɗaukar waya ya kira Lila, amma ta ki ɗagawa. Ya san ba abin da ya faru, dan da tabbas wani abu ya faru da yanzu abin ya zo kansa. Kasancewar an kammala jarabawa ya sa Farhan na gida saboda hutu za a yi, ga damuwa ta yi mata yawa, ga ba abokin hira balle ta ɗan yi hira da shi ko ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Jiki a sanyaye Farhan ta fito daga ɗakinta za ta ɗebi abin karin kumallo, ta tarar da Hajiyar dan maƙociyarsu ta shigo yi wa Umma sallama za ta tafi umara. Farhan na ganin mutuncin Hajiya sosai, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe ta kamar yadda ta saba. Cikin sakin fuska Hajiya ta amsa mata ta ce, "Ke Farhan, ko gaishe ni ba kya ɗan shigowa ki yi? Ni da ma umman ki ta bar min ke wallahi. Yan jikoki na duk sun yi aure, ba mai zuwa inda nake." Murmushi Farhan ta tana ƙoƙarin miƙewa, Hajiya ta ce, "Ni kam ko baki da lafiya ne na ganki duk kin rame?" Farhan ta ji kamar ta fashe mata da kuka dan marabarta da mara lafiya kaɗan ne. Amma ta ce, "A Hajiya, lafiya ta ƙalau." Farhan ta ƙarasa magana murya tana rawa. Hajiya ta ce, "Tashi ki ji. Na ga ke ba son magana kike ba ko? Ni wallahi umman Farhan da ina da sauran ɗa da bai aure ba da na ce muna kamun Farhan. Ni ko a masu auren ma ina yi wani amarya da ita. Ina son Farhan wallahi." Umma ta ce, "Allah sarki, an mata miji. Ɗan lokaci kawai ake jira a fara maganar aure." Hajiya ta ce, "Allah sarki, ashe an riga mu, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Na so a ce cikin iyalina za ta shigo a matsayin sarka." Farhan akwai nutsuwa sosai. Suka ci gaba da hirarsu da Umma yayin da Farhan ta koma ɗaki ta zuba wa kayan karin kumallon ta ido. Ta kasa ci sai zafi da ƙirjinta ke mata. "Yaya? Wai ki je in ji Abba." Maganar ƙaninta ce Amir ta dawo da ita daga tunanin da ta afka. Haka nan ta ji gabanta ya faɗi saboda wasu lokutan kiran Abba baya wuce zancen Sunusi. Kamar ƙasar da ta haɗe kwai, haka Farhan ta tashi ta tafi ɗakin Abba. Umma na nan zaune a ɗakin. Farhan ta shiga ta zauna ta ce, "Abba, gani." Abba ya kalli Farhan ya ce, "Farhana, magana nake so mu yi da ke, kuma ina son ki gaya min tsakaninki da Allah." Gaban Farhan ya faɗi ta ce, "To Abba." "Farhan, kwanaki an ce ma ana kawo ki a mota, amma kin ce mai 'yan makarantar ku ce. Na ce miki ba na son biye wa 'ya'yan masu kuɗi, amma an kuma tarata an ce min wani ne yake kawo ki a mota." Gaban Farhan ya faɗi, wani munafukin ne wannan? Gaban da Sadiq ya zo ya fi wata 2 kenan, ba ma yana. Amma an samu wanda ya samu Abba ya gaya masa ana kata a mota. "Farhan, wa yake kawo ki a mota?" "Abba, Sadiq ne," ta faɗa kai tsaye ba tare da ta ɓoye ba. "Waye Sadiq?" Abba ya tambaye ta. "Wanda suka zo suka kawo min invitation ɗin bikin yayansu, shi da ƙanwarsa. Motar gidansu ce, idan an zo ɗaukar su ne suke tahowa tare da ni, kuma na daina biyo su tunda ka ce mun ba ka so, ban ƙara yin haka ba, ni kaɗai nake kawo kaina gida." Abba ya ce, "To ba a shaidar ɗan yau. Ba zan gazgata abin da kika faɗa ba, kuma ba zan ƙaryata ki ba. Sai dai ina sake jaddada miki Farhan, ki ji tsoron Allah, ki tsare kuma mutuncinki. Ki kula da kanki Farhan, ke ƴa mace ce. Tashi ki je shi kenan." Farhan ta tashi jiki a sanyaye ta bar ɗakin. Ni fa na fara tsorata da wannan lamarin. Abu tun ana waiwaye ana magana kar a yi kar a fara. Kawai ka ce wa yaron nan ya fito a yi masa aure a wuce gurin nan. Abba ya ce, "Ni ma ina wannan tunanin, zan wa malamin nasu magana kawai su turo a kawo kuɗi mu ga abin da ya kamata a yi." Farhan kuwa tana tsaye a ƙofar ɗakin, a kunnenta ta ji abin da Abba ya faɗa, zai karɓi kuɗin auren Sunusi kenan. Jikinta ne ya ɗaurawa, ta ƙarasa ɗakinta, tana zuwa ta durƙushe, ta nannaɗe cikin hijabinta tana faman kuka. Kamar yadda Abba ya yanke shawara shi da maman Farhan, washe gari ya je ya samu malamin su Sunusi, ya tarar da shi da almajirai. Yana ganin Abba ya taso yana murmushi ya ce, "Malam Mahmud, ina fatan dai lafiya ko?" Abba ya ce, "Lafiya kalau, dama ba wani abu bane ba, magana ce nake so mu yi da kai akan Farhana da Sunusi." "Eh, ya ake ciki to?" Abba ya ce, "Ka san yanayin zamanin nan da muke ciki da kuma halin da ɗan yau yake. Shine na ce idan babu damuwa Sunusi ya fito kawai ya kawo dukiyar aure mu tsayar da abin da ya dace." Malam ya ce, "Alhamdulillah, amma gaskiya na ji daɗin wannan magana taka sosai da sosai. Ubangiji Allah ya ƙara girma. Zan yi magana da shi Sunusin, sai mu je can garin nasa a tattauna da magabatansa sai su fito. Na gode ƙwarai da hukuncinka. Allah ya nuna mana lokacin auren." Abba ya amsa da amin, daga nan suka yi sallama da juna. Fafur Abba ya fitittuki ya hana Mother zuwa inda Sadiq yake. Tun tana damuwa tana kuka har ta dangana ta saba. Dan Sadiq ya kusa watanni 2 a garin nan ba tare da ta sake ji daga gare shi ba. Takanas suna suka je har gida don kai wa Sadiq ziyara, amma aka sanar da su baya gari. Faruk ne ya gaya musu, amma bai gaya musu inda Sadiq ɗin yake ba. Allah ya taimaki Farhan, tunda Mubarak babba Suka yi arangama da Sadiq ba ta sake ganinsa ba, don haka ta manta da batun wani Mubarak. Lilu kuwa ta warke sumul kamar ba ita ta yi rashin lafiya ba, na za ta fara zuwa makaranta cikin hutu aka yi mata jarabawar da bata samu ta yi ba. Ranar farko da ta fara zuwa ta haɗu da Sanazir a makarantar, yana ta faman marking ɗin takardu, sai da gabansa ya faɗi da ya ganta, duk da ta rame sosai sai dai ta ɗan yi ƙalau da ita. Ko inda yake bata kalla ba, ta shige sabgogin gabanta. A wani aji aka ware su ita da wasu ɗalibai wanda ba su samu damar yin jarabawa ba. Sai shiga yake yana fita, yana son samun hanyar da zai mata magana, amma abu ya gagara. Sai da ta gama exam ɗinta ta fito sannan ya samu ya biyo bayan ta yana mata magana. Wai dan Allah Nazir, me kake so ne? Me zan maka ne ni kam? A sha ya rasa wannan daraja da girmamawar da malami kan samu daga ɗalibinsa sanadin abin da ya aikata. Haba Lili, kin daina ɗaga wayata gaba ɗaya na biyo ki kuma kin ƙi saurara ta? Cikin tsiwa ta ce, in ɗaga wayarka in ce maka me? Bayan ka cuce ni ka zalunce ni, Allah ne yayi da sauran kwanana a gaba, da yanzu na daɗe da mutuwa, wani zancen ake yi ba wannan ba. Lili, ki daina ɗaga murya don Allah, kar wani ya ji abin da yake tsakanina da ke. To wani ma ya ji mana, ina ruwana? Lili, ni kike yi wa haka? Yi maganar yana nuna kansa da yatsa. Kwarai ma kuwa, sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Ko ma me na yi, ai kai ka janyo min, sai da aka samu leda biyu na jini sannan raina ya dawo jikina. Amma bisa amincewar ki ko ma menene ya faru, kuma ke kika bani damar nema mana mafita, sai kuma ki dinga wulaƙanta ni dan kawai ina bin ki? Ni ba wulaƙanta ka nake yi ba. To girmama ni kike yi? Ta yi shiru tare da sunkuyar da kai. Cikin sanyin jiki ya ce, tunda abin nan ya gifta a tsakaninmu nake ji na a cikin damuwa, amma kin kasa fahimtar hakan. Na san mun aikata babban laifi, amma don Allah ki daina mun haka, kin ji ko? Shikenan na ji. Shikenan kin ji ko? Abin da zaki iya ce min kenan? To me zan ce maka? Ta faɗa haɗin shagwaɓe. Na yi kewarki sosai Lili, I miss you too. Ba wani ba kai missing ɗina ba. Wallahi tallahi na yi missing ɗinki. Wahalar da na shiga ce kawai ta sa nake jin haushinka. Ya ce, To yanzu fa ya wuce. Ta yi maganar tana murmushi. Yawwa love, Allah ya ƙara miki lafiya. Mu je restaurant mu ci abinci tare, kin ji? Daga yin salaryn shine zaka cinye kuɗin a gurin siya min abinci? Kar ka damu kai kam. A'a, kin ga ban samu na zo duba ki ba ne ba. Ina jin tsoron kar in zo gida in duba ki ya haifar da wata matsalar ta daban. Shikenan mu je. Suka jera suka fita daga cikin makaranta. Kairat na zaune a falo ta harɗe kafa tana kallon Bollywood, sai ga wata 'yar makarantar Islamiyyar su ta kawo mata ziyara. Kairat ta dinga murmushi ta kalli ƙawarta ta Yasmin ta ce, wa ya gaya miki ina nan? Yasmin ta ce, gidanku na je aka ce min kina gidan su Prince. Ni wai ina gayen nan, tunda ya bar school ɗinmu bai sake dawowa ba. Kairat ta ce, ke yana ƙauye fa. Wanne irin ƙauye kuma? Yasmin ta tambaya cike da mamaki. Yana ƙauye gidan kakanninsa, sun riƙe shi a can. Yasmin ta ce, tab, wannan gayen ne zai yi zaman ƙauye? Gaskiya wa'innan kakanni nasa ba su so abin arziki ba. Haba dai, ai ke ma kin san babu yanda zai yi ne, dan ba haka ba wallahi Prince ba zai zauna ba. Yasmin ta ce, tab, wannan gayen a ƙauye abin ba arziki. Kin san yarinyar da yake so yar ajin mu ce, haba dai Farhan sunanta ko? Eh, sunanta kenan. Wata yar talakawa san bata waye ba, ni ban ga abin da Prince ya gani a tare da ita ba. Kairat ta ce, na santa, tare muka yi mata invitation ɗin birthday ɗin ta. Sannan kuma ni da shi muka je muka yi mata invitation ɗin bikin dakta. Na yi na yi da shi ya ce ita yake so, to ya zan yi da shi? In ya tafi karatu dai kowa ya huta. Yasmin ta ce, haka ne. Amma me yasa ba za ki bashi shawara ya nemi budurwa wadda take daidai da class ɗin shi ba? Ke kin san waye Sadiq kuwa? So kike yi ya mun rashin mutunci ko? To ko da wasa mutum ya kushe masa abin da yake so, wallahi za ki ga tijarar da zai mata. Wata shawara ke ni fa before in kama fa a tafi wannan ba ko wallahi ni fa crushing ɗin shi nake yi. Amma kuma na ga kamar shi baya ta tawa, yana hankalinsa yana kan wannan Farhan ɗin. Kawai na bar mata shi na ga yadda yake hauka a kanta ne shi yasa ni ina jira in samu wani handsome ɗin ne kawai in yi sama da shi. Dariya suka yi, Faruk ya sallama a falon suka amsa gaba ɗaya. Faruk ya ce, kai ga mother ta fita ne? Eh, tun ɗazun ta daɗe da fita fa. Tun ɗazun ni ma nake neman ta. A hankali Yasmin ta furta wow, ta kalli Faruk ta ce, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya kike? Ta ce lafiya ƙalau. Faruk ya ce, ke Kairat, baƙuwar taki ko ruwa ba za ki bata ba ne ba? Cikin shagwaba Kairat ta ce, yanzu fa ta zo fa. Ba wani yanzu ta zo, kawai dai baki iya saukar baƙo ba ne. Ya ƙarasa maganar tare da barin falon. Wow Kairat, wannan ma ɗan uwan Prince ne? Eh, ɗan uwansa ne, baki ga suna kama da juna ba? Kai amma na ga wannan fari gashi kamar ya fi Prince ma kyau.
Kairat ta ce, "Haba, faɗa kawai kike yi, dan dai wannan fari ne tas, Sadiq kuma bai kai shi haske ba, amma duk 'yan gidan nan babu mai kyan Sadiq." Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai